Malamai manya wanda ake ce musu ne malamai sai sun tsoron Allah. Waccan gwamnati da ta wuce sai ta gaba ba ta da uwa, ba ta da uwa a wurin malamai. An mata kaca-kaca, in ta yi abu guda sai an mata ruwa. Me yasa ba a yi gwamnatin ruwa? Me yasa ba za a gaya mata gaskiya ba? Ya kamata a gaya mata gaskiya. Ko wani daidai ko wani kuskure. Ƙaunarka da sanka da mutum sai kuskure ba ka iya gaya mai gaskiya? Dan kawai kana son mutum sai zanto ya kuskure ba ka iya gaya mai. Malaman nan da ake ce malamai sun ja bakunan sun rihe saboda ana biya musu bukatarsu. Wannan abin ba zai kai mu ga alheri ba, kuma wannan abin dole sai an faɗe shi. Gwamnatin nan akwai kurakurai cikinta, ta tashi ta gyara. Wannan shine gaskiyar magana. Security mu sai kashe mu ake, sai wulakanta mu ake, sai an ɗauki ran wani mutum sai an ce ta ran shi, sai a gyara wani mutum, a ɓata wasu mutane, an ceto ran wani mutum, an bar malayin fil ghaba, malayin fil ghaba, mutane dubbai a cikin jeji, an kama su, an kama iyayensu, an ceto wani mutum shiga. Wannan gwamnatin banza ce wallahi. Dole a yi cewa wannan gwamnatin banza ce, ba adila gwamnati ba ce ba. Saboda haka yawa mu ji tsoron Allah, a gaya ma gwamnatin nan gaskiya. Tilas a gaya maka gaskiya. Abinda take ba gaskiya bane ba, na kewaye da ita suna tare da fitina a can sama, na kewaye da ita musiba ne a nan jiha, na kewaye da ita musiba ne. Sai sun tsoron Allah. Malamai su gaya musu gaskiya, makwaɗaitansu su gaya musu gaskiya, na kirkinsu ma su gaya musu gaskiya. Wannan shi ne gaskiyar magana. Ba wani mutumin da ya saurara kawai dan wai dan in mun magana kai mu sharri. Duk kowa yake da mu sharri ba. Arziki na Allah ne, Ubangiji shi ne himma da rayuwa, abin da ya so zai ba mu, ba wanda ya sai hana shi. Dan haka tilas sai mun hidi, in mun hidi ko abin zaku rai dai guda ɗaya ne, in mun mutu za ka mutu. Talauci na Allah ne, in ya jarrabe mu da shi ba mu iya hana mu. Arzikin na Allah ne, in ya nihin ba da ba wanda ya sai hana.